أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. Fata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ina yi ma mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir Ahmad El Rufa'i OFR, da dukkan manyan baƙi da jama'a da suka amsa gayyatar mu, ina maku maraba. Haka kuma ina yi ma jama'ar ƙasar Zazzau da dukkan 'yan Najeriya barka da ƙaramar sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkacin wannan rana, ya amsa ibadanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana, ya raya mu, ya sa mu ga na shekaru masu zuwa cikin ƙoshin lafiya. Babu shakka azumin watan Ramadan yana koyar da mu abubuwa da yawa masu kyau, kamar sadaukar da kai da haƙuri da juriya da biyayya da tausaya ma marasa ƙarfi da taimakon juna da dogara da Allah subhanahu wa ta'ala da zuciya ɗaya. Muna fata jama'armu za su gaba da aiki da waɗannan kyawawan ayyuka masu kyau. Jama'ar kuma su ci gaba da tsare shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala da yin biyayya ga shugabanni da kiyaye aiki da dokokin ƙasa da tattalin zaman lafiya a kowane lokaci. Muna godiya ga malamanmu da suka gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai tsarki da sauran karatun littattafan addinin Musulunci a lokacin watan Ramadan cikin kwanciyar hankali, musamman irin addu'o'i da fatan alheri da neman zaman lafiya da aka yi ma ƙasarmu Najeriya. Allah ya amsa addu'o'in da kuma saka musu da alheri. Muna son a ci gaba da addu'o'i a kowane lokaci domin samun cikakken zaman lafiya da fuskan tsaro da tattalin arziki da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasarmu Najeriya. Ina son in yi amfani da wannan dama a madadin jama'ar ƙasar Zazzau in ƙara isar da taya murnarmu ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i OFR, saboda zama gwamnan jihar Kaduna a karo na biyu. Muna addu'a Allah ya yi mashi jagora. Allah ya ƙara baka hazaƙa wajen sauke nauyin da ya ɗora maka cikin nasara. Ina kira ga dukkan zaɓaɓɓun shugabanni da su tabbatar da sun tafi tare da jama'a duka wajen tafiyar da mulki domin samun cikakken zaman lafiya da ci gaban al'umman ƙasar jihar Kaduna. Muna godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i OFR, saboda ƙoƙarin da yake yi wajen gudanar da ayyukan ci gaba a jihar Kaduna a shekaru 4 musamman da ya wuce yana mulki, musamman ta fannin tattalin zaman lafiya da fannin ilimi da yaƙi da miyagun ayyuka da fashi da makamai da sace-sace, har ma da garkuwa da jama'a da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Muna addu'a Allah ya ƙara taimaka na mana wajen kawar da irin waɗannan miyagun ayyuka. Ina ƙara jawo hankalin jama'anmu da su ci gaba da bawa jami'an tsaro haɗin kai wajen ba su sahihin labarin tsaro. Kuma muna kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi Da 'yan majalisu na tarayya da na jihohi da su ƙara haɗa kai bisa ƙoƙarin da suke yi wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa Najeriya, su kuma ƙara himma wajen samar da sahihin hanyoyin samun kuɗi da kyawawan da za su riƙa yayin da za su ga hannun mutane ta wajen kasuwanci da kawar da talauci a birane da ƙauyuka. Kuma a ci gaba da samar ma matasa ayyukan yi da ba su tallafi masu tsoka domin yin sana'o'i don su dogara da kansu. Muna kira ga dukkan zaɓaɓɓen shugabanni na jihar Kaduna da su tabbatar da suna yin aiki da alkawarori da suka yi duka a lokacin rantsuwar da su da bayan an gama zaɓe, kuma su tuna da nauyin da Allah ya ɗora musu na tafiyar da jama'a, musamman wajen al'amarin tsaro, rayuka da dukiyoyi na jama'a, da ba da ingantaccen ilimi na addini da na zamani, da kiwon lafiya, da ingantaccen ilimi, da samar da abinci da kayan more rayuwa ga jama'armu domin samun cikakken zaman lafiya da ci gaban jihar Kaduna da ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Ina fata jama'a za su ci gaba da baiwa gwamnatin jihar Kaduna cikakken goyon baya kamar yadda suka bayar a shekaru 4 da suka gabata, domin ta samu damar aiwatar da ayyukanta na ci gaban da samun nasara a wannan jiha tamu. A ƙara himma wajen sanya yara maza da mata a makarantu domin samun
Gwamnan giwa.
Itaccen ilimi, ingantaccen ilimi na addini da na zamani. A kula da aikin gayya da taimakon kai da kai da tsabtace muhalli a kowane lokaci. A ƙara kula da yashe gudanar ruwa gudun ambaliyar ruwa mai lalata gidaje. Kuma a ci gaba da ba da labarin ɓullar kowane irin cuta don samun magani cikin lokaci. A halin yanzu an samu nasara ƙwarai wajen kawar da cutar shan inna, wato polio, da sauran cuce-cuce da suka yi illa musamman ga yara. Duk da haka, a ƙara himma wajen kai yara domin a yi masu alluran rigakafi. Ina ƙara kira ga manoma da su ƙara kula da noman abinci da kayan sayarwa kamar su gyaɗa da auduga da sauransu. Muna fata gwamnati za ta ci gaba da taimakon manoma da samun takin zamani mai kyau cikin lokaci kuma da farashi mai rahusa, domin a samu cikakken nasarar noma damina da na rani. Allah ya ba mu damina mai albarka. A ƙarshe, ina ƙara yi ma mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'i OFR, da 'yan rakiyarsa da dukkan manyan baƙinmu da dukkan jama'a da suka halarci wannan bikin ƙaramar sallah da mu a nan Zaria. Muna godiya yadda suka zo lafiya, Allah ya maishe su gida lafiya. Kuma Allah ya maimaita mana ya sa mu shekaru masu zuwa. Assalamu alaikum.